Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun wuni lafiya, ko in ce da fatan mun wuni lafiya, ko kuma da fatan kowa yana lafiya. So some days back akwai wani wannan ɗin da na gani. So tun ranar tsakani da Allah nake ta so in yi irin shi. But ban samu time ba, but abun yana cikin kaina haka, ina da ta so in yi shi sosai. So yau na ce bari in yi trying ɗinsa, not necessarily zai zama irin nasu, because it's just a picture I saw. Na yi deciding in nuna muku akan you can actually see a picture and kai ko ki irin abun da yake a jikin picture ɗin. So it's all about idea in how you want to do it or how you should do it. So shi dai dessert, kamar yadda muka sani, is just something sweet da muke ci after dinner, lunch or probably breakfast, because it's just a way of kaman balancing salt ɗin da muka ci. Don sometimes za ku ga in bayan kun gama cin abinci, za ki ga za ki so ki ci like chewing gum or anything da yake da ɗan zaki hakan nan. So that is just the essence of shi dessert ɗin. So secondly kuma shine ina son dessert sosai, but because of abubuwan da yake ƙunshi a cikinsa, not necessarily is healthy, but we can still make healthy desserts. But wannan tsakani da Allah is just like, I can't even say it's healthy, because abubuwan da suke ciki, like the content of sugar, yeah, sugars ɗin da suke ciki haka yana da ɗan yawa tsakani da Allah. So for somebody da take da kaman wadda ba ta da problem na cin abubuwan masu zaƙi da ba sa ƙara mata kiba, is very safe for her to eat. But somebody like me, ina da problem da sugar, so akwai abubuwan da nake avoiding. So probably zan yi wannan abu, zan ci, but ba zan ci shi da yawa sosai sosai ba hakan nan, domin healthy alternative ɗinsu is there. So I za mu yi guda biyu ne. So na riga da na gama, kusan zan iya ce muku na gama yin cakes ɗin tun jiya da daddare na yi su. So na fi son cake ya kwana, ba na so immediately ana gama cake in ci cake, ba na son shi completely. Na da ina yin cakes, but every time na yi cake, it takes me like 2 days or 3 days kafin in ci wannan cake ɗin, because I realized cakes is one of abubuwan da the most ke ƙara kwanaki, the more yake ƙara daɗi. So ni na fi son cake ina yi one day or 2 days, minimum one day. So jiya na yi wannan cake ɗin, na yi red velvet, na yi kuma chocolate cake. So ina da shi in abundance actually. So I don't know, bari in yi shiru, but if there are some that maybe zan yi selecting few mutane da suke within Abuja, probably they can come and pick few of dessert ɗin da zan yi yau, don za su ina ga zai ɗan yawa gaskiya. Or just the cake, in ba su samu complete dessert ɗin abin da zan yi ba, so they will just come and pick the cakes, even if it's a slice. In kina da kwaɗayi mai iri na mai son cake or how anyhow they kun gane. So sorry, today I'm a bit kind of like a bit down actually, so I need this to just motivate myself. So abubuwan da muke buƙata, tunda na ce muku dessert guda biyu za mu yi, ɗaya na red velvet ne, ɗaya kuma na chocolate cake ne. So there are a lot of techniques da ya entailing wa'annan abubuwan, sannan kuma akwai abubuwa, equipment ɗin da za mu yi using sosai. But the most important abu shine ina so in nuna muku yadda za ku yi assembling ɗinsu ne, so that in kika yi naki cakes ɗin, you can just decide ki assembling ɗin shi tare yadda na yi nawa, or maybe you can just have idea of how you want to irin create your own style hakan nan. So to a start, this is our strawberry. So this is our kiwi. Wannan clementine ɗinmu ne, sannan wannan icing sugar ne, sai wannan blueberries, sai wannan halal gelatin ne, wannan gelatin ne. So halal one ne, yana zuwa in packs hakan nan. So sai kuma wannan instant pudding ɗinmu ne, nakan siye shi. Actually wa'annan serve as a stabilizer for me in zan yi cakes ɗina na, in zan yi frosting, more especially whipping cream. In zan yi using whipping cream, ina using in to stabilize my whipping cream ne, domin I realize muna da whipping cream guda ɗaya a nan, Da ake kawo mana da shi, ake kawo shi, ake shigo da shi. But unfortunately, because of yadda yake da kyau, a lot of babu, yana da, is very scarce actually. So because demand ɗinsa is very high, so you know when there is a lot of demand, abubuwa get, there is scarcity for wannan product ɗin. So in na samu anyone, I don't even waste my time, domin na yi trying a lot of whipping cream, sai su zama sun yi curdling after some time hakan nan. Heavy cream baya ma yiwuwa ki yi shi wadda muke kawowa, sai dai ki ice cream or other desserts da shi. But kamar wannan whipping cream ɗin is nice, but sai an yi stabilizing ɗin shi, because kina gama whipping ɗin shi zaki ga after some time zai soma bajewa shi kaɗai. So wannan ma nakan using ɗin shi as stabilizer ne. Sometimes if I use this, nakan yi skipping wannan, ko sometimes nakan haɗa su dukkan su biyu. So wannan sugar ɗinmu ne, sannan wannan chocolate ɗinmu ne, sai wannan cream cheese ɗinmu ne, wannan butter ɗinmu, unsalted butter, sai wannan for garnishing ne, mint leaves ne. So wannan kuma chocolate block ɗinmu ne. So zan ɗauki kaɗan daga ciki ne, zan yi measuring kaɗan ne a ciki, in yanka, sai in yi, zan yi chocolate ganache da shi. So sai kuma wannan mold ɗinmu ne da zan yi cutting ɗinsa, sai kuma wannan Nescafe ne. So sai kuma wannan lime, sai wannan whipping cream ɗinmu. So actually Nescafe, I love chocolate and Nescafe and coffee, I mean. So coffee is one of my favorite abubuwan da nake son sha, even though personally ni ina da ɗan problem da shi health wise, an hana ni ɗan sha, but still from time to time dai, not that an hana ni sha from like four cups or five cups in a day, I can just go for one cup in a day, which is absolutely okay. So nakan haɗa dessert da chocolate ɗina da shi frosting ɗin chocolate ɗina da shi da Nescafe. So that is just the essence of shi Nescafe ɗin a wajen nan. So I think we can, okay, sorry, the chocolate ɗina, sorry, the cake ɗina da na yi jiya. So this is the chocolate cake, oh sorry, red velvet. Ina da guda ɗaya, ina ga za mu yi using wannan. The same abu ne da ya rage haka, sai na saka shi na juye shi a nan. But I think I will use this one instead of using this. So chocolate cake ɗinmu ne, the same recipe, this is just it. So you can see how, in na ce muku very moist chocolate cake, I always mean something like this. That's
Dama kin gaya musu kina taɓawa.
Ina son chocolate cake, so this is just it. So I think we can just go ahead and start. Za mu ajiye waɗannan. So first, za mu yi, me yake da suna? Za mu yi, because it's dessert, so we need, muna so mu yi, za mu yi using syrup, which is just a mixture of sugar, lemon and water. So ba zan yi shi da yawa ba. So just a cup of water. So this is how I make my syrup, that is sugar syrup. Za ki iya yin sa for those that are into cakes. Za ki iya using ɗin shi sai ki saka shi a cakes ɗinki so that cakes ɗinki will zama moist. Because sometimes in cakes suka zama, we have wayansu suna overbaking in cakes ɗinsu sai ya zama very dry. So this is 1 over 4 cup of sugar. So the next thing is we need some acid, which is the lime. So we need about like 2 tablespoons.
So this is just it. So za mu bar shi zai tafasa, zai yi wannan. So this is just it for wannan. So shi za mu yi using ɗin shi, za ku ga yadda za mu yi using ɗin shi. So bari in rufe shi haka till sugar ɗin yayi melting. So this class actually is not for everybody. Domin akwai waɗanda ba sa son sugar, which is okay, waɗanda ba sa son dessert is okay. So but specifically na yi shi for those that suke buƙatan, suke son zaki. Sannan kuma suna da me yake da suna, in su suna business da na cakes. So it's just for you to see. This is just my favorite thing to do.
An gaya muku taɓa mana. Na ce dama dai an gaya musu taɓa mana. Kar ya dinga damun su.
One. Na ci chocolate ne actually. So tana ta bin complain wai dama na ce ina ci, so ina ci. Ya tafasa. So zan yi measuring ɗin me yake da suna a chocolate ɗinmu. So actually shi dai me yake da suna, me yake da suna ɗan doddo ɗauko min dustbin da Allah. Shi dai how we do the ganache is half for like in kina so ki chocolate ganache, you just only need two ingredients, the whipping cream, then chocolate. So me yake da suna, shi dai chocolate ɗin, all you need to do is, assuming kina son ki yi thick chocolate ganache, you need, let's say, 100 grams of chocolate, then ganache ɗinki, whipping cream ɗinki should be 50 gram, that is 100 grams of wannan to 50 grams of whipping cream ɗinki. So it could be this whipping cream or it could be heavy cream, it could be any cream na yin dessert. So like now I need about, let me just make the 100. So zan yi measuring 100 grams ina ana. So this is just 92, 95. So ina using scale ne. Okay, so this is exactly 100 grams of the chocolate here. So ina so consistency ɗinsa, ina so ya ɗan yi ruwa. So bana so ya zama kamar wanda zan yi frosting da shi, because in yayi sanyi after melting, in yayi sanyi zai zama, me yake da suna, zai zama ya zama thick ne. So in ya zama thick kuma you can actually cross with it, but I don't want it ya zama very thick, don ina so zan yi using ɗin shi for, zan yi using ɗin shi a center ɗin wannan ɗina ne, cake ɗina. So bana so yayi melting sosai, bana so yayi ya zama thick sosai. So sugar syrup ɗin yayi. So all I need to do is just in bar shi haka yayi ta yin sanyi. So zan ajiye shi a nan so that by the time za mu yi using ɗin shi yayi sanyi. So nan ruwan sugar ne, oh sorry, plain ruwa ne a nan.
So zan yi measuring in chocolate, sorry, zan yi measuring in just so that yayi saurin melting ne, ba don wani abu bane. So zan yi measuring in wannan ɗina. So I'm going for 75 is instead of the 50. 75 to, okay, so this is exactly 75 grams. So this is how you make your chocolate ganache. So you can use dark chocolate, you can use the same method for white chocolate. We are using milk chocolate today. So that iya skipping process in nan, sometimes nakan using in shi a nakan yi melting in kawai shi, nakan tafasa shi whipping cream ɗin ne. Sai in juye shi kawai akan chocolate ɗin. So after some time, ko kuma sometimes nakan yi shi a cikin oven, oh, sorry, microwave. So za ki iya using silverware in baki da shi, just ki tafasa, ki yi boiling din, misali ko da a cikin irin nan ne, ki saka shi kawai akan wuta. In kika gama sai ki, in ya tafasa milk ɗin, whipping cream ɗin, sai ki kashe shi, sai ki juye chocolate ɗinki akai. It's okay, ba sai kin yi wannan ba. So you can see ya riga da ya yi melting. So inda 50 by 100 ne, that is 50 whipping cream, sai kuma 50 grams of whipping cream, sai kuma 200, 100 grams of chocolate, zai zama thicker than wannan consistency ɗin. So it's okay. Zan juye shi a cikin nan. We call it squeeze bottle, right? So in baki da wannan, karki damu, nakan yi da cokali wata rana, but wannan ɗin kawai na ajiye shi ne just so zai ta sanyi da haka. Kafin mu gama zai zama ya yi zama ready. So bari in ajiye waɗansu a nan. Zan ɗaɗɗage waɗanda ba za mu yi amfani yanzu da su ba, zan ajiye su one side.
Shi. So this is what we might be using for now. So ba ma buƙatan shi whipping cream ɗin da yawa. Zan sake measuring ɗinsa. So sometimes in zan yi kamar for mutanen da suke nake musu for birthday, wata rana wannan yakan ma min kaɗan. So wata rana kuma nakan yi shi ɗan daidai wata rana. So kamar yau, let me see. Okay, let me bari making ɗin shi 250 grams. So this is 250 grams of whipping cream. Sorry, ƙaran zai dame ku sosai. But before now, but before lokacin, bari in yi mixing ɗin wannan ɗin. Instant pudding ne. So all you need to do is ki ɗauki iya consistency ɗin da iya abin da kike buƙata. Bana measuring ɗin shi. Because wannan is enough ya stabilize mini the whole of wannan kusan two packs ɗinsa. So wannan gelatin ɗinmu ne. So it's halal gelatin. Bana using the wannan ɗin da ba halal ba. Na ɗau cokalin nan ba. Ban buƙatar shi da yawa. Okay, let me just, so this is 1 teaspoon of gelatin. So zan saka 1 tablespoon of hot water. Bari saka 1.5. Suna kiran shi blooming. Za ka yi blooming in gelatin ɗin ko za ki blooming in gelatin ɗin with the hot water so that consistency ɗin shi zai zama ya yi stabilizing, sannan kuma shi wannan ɗin zai yi melting. And gaskiya samun halal gelatin yana ɗan wahala unless if kina ƙasashen da muke da musulmai da yawa, like me yake da suna. So bari in yi using wannan. Zan saka madara so that yayi blooming mini shi. Da ɗan mai gwamnati cokali a can. Ina sa cokali a nan.
In kun lura na yi using, za ki iya using ruwa, za ki iya using me yake da suna, ruwan zafi, za ki iya using madara. So ni yau na yi deciding in yi using whipping cream, which is the same abu ne. So zai dame ku da ƙara. In ba ki da mixer, za ki iya using hand whisk da shi. Bari in ƙara kaɗan. So virtually this is how far it can go. Shi wannan, the moment ya soma wuce wannan stage ɗin, zai soma kama jiki, yana zai yi, me yake da suna. So this is just gelatin ɗinmu. So this is our instant pudding. You can see how thick it is. Nakan using ɗin shi for flavor, sannan kuma for stabilization na wannan ɗina. So at this stage zan saka, me yake da suna, Nescafe ɗina. What I normally do is nakan ɗiba ne, zan yi melt, zan yi squeezing ɗin shi da hannuna. I love coffee. Kaman me, it's just something for me actually. So you can see the consistency. So in ina so still zan ƙara. Zan ƙara wannan ɗin consistency ɗin shi, thickness ɗin. Ina so ya yi stabilizing. Ina, okay. So this is this for
Mai ciki dai kar yawunta ya zuba.
Yeah? To kun ji wai mai ciki kar yawunta ya zuba, in mai son gishiri ne iri na ba, in mai son shuga iri na ne. But in ba mai son shuga iri na ba ne, ko kallon shi ba za ta yi ba. So yeah, it's stabilizing. Let me just show you. For those that are into cakes, they can understand what I'm trying to say now. So this is just it. So ba shi da, you can see how thick, okay? So this is just to show you. And you can actually, instead of shi wannan ɗin, za ki iya saka chocolate so that ya yi miki yadda kike so. Okay, sai na ƙara wannan ɗin shi. Okay, it's okay. So this is just it. So Za ki iya frosting ɗin babban cake da wannan. Ban saka icing sugar ba. Not necessarily muna buƙatar sugar because it's already sweetened. So bari in haɗa wannan so that sai mu assembling ɗin shi. So za mu bari mu yi assembling ɗin shi, and we just keep it aside. So this is wannan ɗin disposable plates ɗin da na siyo. They are meant for dessert. You can go for the smaller one. Okay. So ina chocolate ɗin mu? Yeah, in baki saka this recipe, in baki saka wannan abun ba, me sunan shi, parchment paper, gaskiya yana sticky sosai, da wuya ma ki iya cirewa. So man ɗinmu ne wannan. Bari in sake ɗan tafasa ruwa. Ina so yayi zafin da ba zai sa edges ɗin ya fita da kyau. Meanwhile yana yi. So this is me suke kiran shi ne ma? Na manta sunan da suke kiran shi. And this is our nozzle. So all you need to do is keep preparing in icing bag ɗinki. So just enough da zai fitar miki da shi. Sai ki cire ki yanka. This is just it. So This is just wannan ɗin for mun gama preparing ɗin wannan ɗin for. So ruwan zafin yayi, so ina so in saka just ya ɗan yi zafi ne. So you can see how easy and clean yake fitowa ba. So in kika ce za ki using in something that is not that stable, ake iya using ɗin shi even with da ruwan. I don't want any. I hope ina da zan samu 6 exactly. So this is the sixth one. Great. So for now na gama da shi, zan bar shi a ciki, za mu dawo kan wannan ɗinmu. So this is just how easy it is.
Tun akan pancake an gaya muku.
Ina son cake. So okay. So let me do like this. So you can see. So zan yi stocking ɗin su 3-3 ne. Bari in yi haka. Ina wannan ɗin. So just in yi stabilizing ɗin shi. So all I need to do now is make a swirl. Na manta ban yi wannan ba. So this is our, me yake da suna? So ga shi abin da za mu yi kenan da shi. Just to keeping it some moist. Then this is our, so kun ga consistency ɗin shi har yanzu is still okay. So still simple dessert ne in kika san what to do, ba shi da wahala.
Saka wannan. So zan saka shi a fridge. Za mu dawo kan shi later. So for now, so that kar in zauna ina ta yin abu guda ɗaya, bari mu koma shi na me yake da suna? Na red velvet ɗin. Zan dawo duka, zan koma musu. Yeah? Wai hada namiji a kwaɗayi, so ba ruwa na, ban san wa ta gani yake magana ba. Okay. So wannan sugar syrup ɗinmu ne. So za mu dawo kan red velvet ɗinmu. Zan saka wannan a nan so that So next, sai na juye, ina buƙatar wannan. Ɗan ɗauki roba da Allah, ko wannan ɗin kwanon su na ki juye mun shi, sai a wanke mun shi ko?
Bai girma ba wannan?
Na?
Wannan bai girma.
Duk wanda kika saka ba matsala. Okay.
Yau ɗan roba a cikin can.
So this is red velvet ɗinmu. You can see bayan is still absolutely okay. Serrated knife. Ina leveling ɗin shi ne. So the same way as wancan.
Zai bani the same six. So the same yadda muka yi wancan, haka za mu yi wannan, but different frosting. So actually this is just you can make a lot of dessert from here. So wannan kafin mu ina mashin a kawo min wannan ɗin nan ne, so we can just za mu yi moistening ɗin shi. So the essence of this is just you're keeping ɗin shi moist. In kina so za ki iya just sugar and water. You can skip the lemon. Tun ɗazu ina ta damuwa da cream cheese ɗin nan. Ina so ya yi melting ko ya yi defrosting kafin mu soma time ɗin yi. 150 grams. In baki da cream cheese, you can use just frosting ɗin da muka using ɗazu. But just so that mu ɗan samu variety na taste. Wannan shine damuwa na tun ɗazu. This is 200 grams, so probably I will need about 100 grams. Then some icing sugar. Shi wannan spoon da ana rufe. About let's say 50 grams ko 100 grams zai yi yawa, ba na son sugar. We have 33.
We have 50 now. So illegal zai ɓata mana lokaci. So tunda muna da ruwan zafi, I think zan yi masa PDP. Ina so ya ɗan yi melting enough inda za mu saka shi a cikin nan ya. So wannan ma zai ɗan dame ku da ƙara. So because ba shi da yawa, ba zai ɗan ɓata mana lokaci. So 100 grams. Bari in saka shi, zan yanyanka shi ne into chunks so that yayi saurin melting. Yana cikin fridge tun ɗazu. Na manta ban fidda shi ba tun da rana so that ya zama a room temperature.
Baya na ya sandare.
Me kika ɗauka? Nama?
Na tsaya ne. Na gaji da tsaya, bari in huta.
Kifin da ɗazu nace zan masa miyan nan yana Har yanzu sugar ne yaki, butter ɗin ne yaki melting. So shine damuwa na. In kun lura yana ta curdling domin wannan ɗin bai gama melting ba. Me sunan shi? Butter ɗin. So you can see har yanzu. Zai ɓata mana lokaci, zan yi skipping ɗin wannan, sai in yi mana launching guda ɗaya da shi, da wani guda, wani daban. So da wannan in na gama zan nuna muku shi a hoto kawai don kar ya ta ɓata lokaci. Don zai ɗauki lokaci kafin in gama stabilizing ɗin wannan gaskiya. Don kun ga in kun lura after some minutes nake cirewa in sake gyarawa. Domin na farko ya yi kaɗan a cikin bowl ɗin, na biyu butter ɗin ya masa, me yake da suna, ƙanƙara da yawa. So har yanzu yana curdling sosai. So it will take time kafin in stabilizing ɗin shi. Bari wannan for the last time. Zan ƙyale shi don tsakani da Allah zai ɗauki lokaci Allah. So bana so in ɓata muku lokaci. Zan nuna muku wadda na yi da wannan ɗin daga baya. But zan yi assembling ɗin shi just kamar yadda na yi da wancan, so that zan ci gaba da yi. Because akwai mutanen da za su ce miki suna son kallo, but data ɗinsu yana tafiya. Zan yi using just one, zan nuna muku yadda zan yi kawai so that za mu ci gaba da shi. Ina wannan ɗina? Gloves ina na wannan? Zan nuna muku da wancan da muka yi.
Almost the same way da muka yi wancan, but topping ɗinsu da bambanci. Yanzu wanne zan ɗauka? So sharp sharp. Akwai abu guda ɗaya da za mu yi shi sharp sharp. Akwai wannan a nan. Duka na riga da na wanke su. Kar in cika shi da yawa. So, me yake da suna? Akwai abin da nake so in yi. Da straw, suna kiran shi strawberry compote. So zan yi shi more of like kaman zai zama kaman sauce ɗin da za mu yi serving da shi ne. So za ki iya yin wannan compote ɗin for almost kowane fruit.
Sai sugar ɗinmu akwai. Just a bit of sugar. A bit of lime. Za ki iya tafasa shi. Za ki iya tafasa shi strawberry ɗin. So this is just So sai So za ki iya using duk abin da kike so for garnishing. In kina so ki bar shi haka. So bari mu bar shi hakan nan. So this is just the end product of shi wannan. So this is just the end product of wannan. This is it. So second one is yana cikin fridge.
Just because muna son chocolate. So bari in tattara muku wajen so that ku gan shi da kyau. So, me yake da suna, ɗauke min shi. Babu cokali a nan. Bari in bari kar. Bari in bari. So, actually, this is just it. Simple one is just assembling. But because muna yin abu guda biyu ne, ko in ce mun yi abu guda biyu ne, shi yasa ya ɗauki ɗan lokaci. But as you can all see, is that easy to assemble wa'annan duka abubuwa. So insha Allahu zan ɗauka muku hotunan su individually, zan yi posting muku insha Allahu. So ku kasance da ni wani lokacin insha Allahu don in nuna muku wayansu abubuwa hakan nan. So na gode sosai sosai da lokacin da kuka samu kuka bayar, da fatan kun amfana da abin da muka yi. Wayanda ba sa son zaƙi na san ba su ma zauna suka kalla ba. So thank you very much. Mu kasance tare da ku wani karon insha Allah. Ma'assalam.